Jam'iyyar APC dai yana fuskantar sabon rikici ne daga cikin gida bayan rahotannin da ke yaɗuwa cewa tsohon gwamnan Kano Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso na iya sauya sheka daga jam'iyyarsa ta NNPP zuwa jam'iyya mai mulki. Bincike dai ya nuna cewa wannan yunkuri na ci gaba da haifar da fargaba, musamman ma dai tsakanin shugabannin APC na ƙasa irin su Dr. Abdullahi Umar Ganduje da mataimakin shugaban majalisar dattawa Sanata Barau Jibrin, wanda ke da burin zama gwamnan Kano a shekarar 2027. Majiyoyi daga cikin jam'iyyun dai sun bayyana cewa ana alakanta shirin Kwankwaso da wata yarjejeniya da ake zargin an kulla ta ne tsakaninsa da shugaba Bola Ahmed Tinubu, wanda ke neman ƙarfafa APC a arewa gabanin zaɓen shekarar 2027. Rahotannin dai sun kuma ce Kwankwaso na shirin ganawa da shugaba Tinubu bayan dawowarsa daga ƙasar Faransa. To sai dai duka wannan na zuwa ne a daidai lokacin da wasu 'yan majalisun tarayya uku na jam'iyyar ta NNPP mai mulkin Kano suka gana da shugaban APC na ƙasa a makon da ya gabata domin da ya kammala shirin sauya shekar tasu. Ko da yake dai NNPP ta musanta raɗe-raɗin sauya shekar wasu jigajigan APC, inda kuma suka tabbatar da cewa tattaunawar tana gudana. A cewar wani jigo daga jam'iyyar, akwai haɗari ga wasu masu riƙe da mukamai a jam'iyyar ta APC idan aka baiwa Kwankwaso da 'yan tawagarsa karɓuwa ta musamman. Bincike dai ya nuna cewa akwai yiwuwar a baiwa 'yan majalisun NNPP da ke shirin sauya sheka tikitin kai tsaye a jam'iyyar a zaɓen 2027. Kuma idan Gwamna Abba Kabir Yusuf ya yanke shawarar bin Kwankwaso zuwa APC, hakan zai iya janyo rugujewar burin Barau Jibrin na kujerar gwamna. Sai dai a wata hira da Nigerian Tribune ta yi, Ladipo Johnson ya tabbatar da cewa Kwankwaso har yanzu na ci gaba da tattaunawa da manya masu ruwa da tsaki kafin ɗaukar mataki na ƙarshe akan wannan dambarwa.
Raɗe-raɗi da ake ta yi cewa ba ni kaɗai ba za mu fita daga cikin jam'iyyar NNPP, gaskiya ne wannan maganar. Kuma za mu fita, wasu daga cikin dalilanmu shine maganar yankin da muka fito. Ya za mu iya samowa yankinmu wani abu wanda zai amfanar da su. Kuma kaga ita siyasa negotiating ne da tattaunawa da nemo wa al'umma maslaha.
To kana ga komawa APC shine zai samar ma mutanenka wannan maslahar da kake magana?
Ni dai ina kallon hakan ƙwarai da gaske, domin mun kai wani matsayi a can, to bai kamata kuma a ce da wata ƙofa wadda muke kallon za mu iya samuwa wani abu wanda mutane za su ga bambanci da baya mu ki amfani da wannan ƙofar ba.
Wani zai ce kamar ka yi wa jam'iyyar NNPP butulci, ta sa an zaɓe ka, ka yi takara, ka ci a zaɓe, kuma ka koma wata jam'iyya.
To ai mu 109 a Najeriya sanatoci muka tsaya a jam'iyyar NNPP. Ka gane me yasa aka kasa ci? Ai ba wai NNPP din bace, waye ya tsaya cikin NNPP din? Saboda haka ai zaɓata da aka yi kowa ya san an zaɓe ni saboda ni ne kan ɗin, kuma a zone ɗin ai da sun tsaya, me yasa ba su ci ba sai yanzu? Saboda haka suna yana da tasiri. NNPP ta taka rawar gani a zaɓe na, ni ma na takawa NNPP rawar gani a zaɓenta. Babu wani da zai iya cewa wai shi ne kawai ya ɗinka wani riga, sanda ka ɗinka masa riga shi kuma shi ya ɗinka maka wando.
To kamar masu cewa yanzu an jazare tsakanin ku da kuka bar NNPP da gwamnatin NNPP a Kano, yanzu haka kenan za a yi?
A ni bana zaton haka. Ka ce fa gwamnati yi muke yi domin taimakawa al'umma a fita daga halin da ake ciki. Duk abin da gwamnatin jihar Kano ta zo da shi wanda zai taimake ta ya kawo ci gaba a samu zaman lafiya, wallahi a shirye muke za mu shiga a yi tare da mu. Duk dai al'ummar ɗaya ne, da wanda ya zaɓe ka da wanda bai zaɓe ka ba, dukkaninsu muka yi rantsuwa cewa suna da alhaki a kanmu.
Masu zargin cewar ka koma APC ne saboda watakila za ka sha romo a gwamnatin tarayya, me za ka ce musu?
Ah, to menene maganar zaka sha romo? Na faɗa ma dalili, gaskiya ne na koma jam'iyyar ko kuma mun bar jam'iyyar NNPP ne saboda muna ganin ya za mu iya zuwa mu samo wa mutanenmu wani abu da shi babu. Idan muka je mu sanda muka gama wannan tenuwa din, sai a auna a ga da jiya da yau da wannan decision din da muka ɗauka, wanne ne abin da aka fi samowa alkhairi a wannan yanki namu.
Yanzu kana gan aka kaɗa gangar siyasa APC kenan, kana tunanin za ta iya shiga gaban NNPP ganin cewar ta yi wawan kamu irin ka?
Allah ya kai mu lokacin, ai lokaci ake jira.
Amma yanzu kai kana da yaƙinin cewar baka yi sakina dafe ba?
Da wanda yake yin magana da Allah, duk ba a wajen Allah ake nema ba, ba wanda ya taɓa nema ya rasa ko ya nema ya samu.
Yanzu kai baka da ka sanin da ya canza jam'iyya.
Wai mun ne da na sani, da wanda da na sani zaka yi a rayuwa? Waye bai canza jam'iyya ba domin abin da yake ganin shine zai fiye masa alkhairi ko ya fiye wa mutanensa alkhairi? Babu wani wanda yake da makullin arziki sai Allah subhanahu wata'ala.
Ba a bawa jahili sarki. Yanzu sarki irin wanda za a bawa sarki sai wanda ya san ƙalan lahu ƙalar rasul. Wanda za a ba sarki sai wanda za mu iya ganin satifiket ɗinsa na digiri ko na masters ko na PhD. Jahili ba zai iya yin sarki ba don ba boko ba Arabiya. Na uku, abin da in ɗan na uku, abin da in ɗan sarki ya ƙare sai dai a sa shi ya zagi mutane, to waƙar ɗan ƙwairo ta kama shi. Ɗan ƙwairo ya ce, ɗan ƙwairo ya ce, kyawun ɗan sarki 80 in ya yi 60 daga gidansu ba ka ɓace mai sai ni ya kalli a samu na shangau. Gaji kuɗi a gidanmu ba, ni Kawu Sumaila ban gaji sarauta ba, abin da na gada a gidanmu siyasa, kuma ni ɗan halal ne. Mahaifina ya tsaya zaɓe 1983 na House of Representatives, Sumaila ta kai federal constituency, na ga aka kada shi, na ga ciwon da ya ji, ina da shekara 15, na ce wallahi sai na ɗauka masa fansa. Shekara 20 sai na ɗaukar sa na zama ɗan majalisar tarayya. In zauna a buɗe a shafa na yi fassara, in ka isa wannan ya kamata ka yi. Koyarwa nake yi a university, in ka isa je ka koyar. Littafi ake buɗewa a gabana, kai in kai ɗan sarki ne je ka koyar. Uwa ta an ga ɗanta fashin goshi ne da ita, babbar ya ce, za ka ma baiwa ba ce uwata.
والملكوت يا من يقول لشيء كن فيكون. إنا لله وإنا إليه راجعون. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وصل اللهم وسلم وبارك وأنعم وأكرم على نبيك وحبيبك ورسولك محمد رسول الله صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وسلم. Commissioner na religion.
اللهم برحمتك أمنا واقنا شر ما حمنا وعلى الإيمان الكامل والكتاب والسنة صوفنا وأنت راض عنا يغفر اللهم لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولجميع المسلمين والمسلمات على الأحياء والأموات وتابع بيننا وبينهم بالخيرات. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وسبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
Chairman, za ka yi sha'awar gane tare da shugaban jam'iyya yana tare da manya-manyan sahabbansa. Akwai Sanata Kawu Sumaila na jam'iyyar APC. Da Kabiru, Right Honorable Kabiru Alhassan, ranar jam'iyyar APC. Da Malam Abdullahi Sani Rogo na jam'iyyar APC. Da Malam Faruk Lawan na jam'iyyar APC. Da Malam Nasiru Gawuna, Sheikh Nasiru Gawuna, da Sheikh Murtala Galadiman, shi saraki ne idan Galadiman Karo ne, Galadiman Kano duk. So suna cikin wa'annan a tawaga da ya musu ya taho da su don a zo a yi wannan jaje kuma a zo a yi wannan dubiya. Akwai National Secretary na ƙasa baki ɗaya na jam'iyyar APC da kuma sakataren shari'a Na jam'iyyar APC na ƙasa baki ɗaya, na ƙasa baki ɗaya da kuma na Kano shi ma SAN ne, duka sun jam'iyyar manya-manyan SAN ne a cikin jam'iyyar, duk manyan mutane ne. Saboda haka zan roƙi mai girma shugaban jam'iyya faɗi ɗan abu ɗaya biyu kuma mai muku gaisuwa da faɗin kalma ɗaya biyu da izininsa. Excellency.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Ina ɗauka tun da yake an yi addu'o'i daga manya-manyan malamai ga kuma bayani na chairman na jiha da yi, ba sai na ce wani abu ba. Amma dai labarin zuciya a tambayi fuska. Babu shakka kamar yadda aka yi bayani, abin da ya kawo mu nan shine domin mu zo mu yi ta'aziyya ga mahaifin shi wannan ɗan uwa namu Alhaji Saleh, sannan kuma a yi addu'o'i. Kuma sai muka gamu da wani masoyin namu, shaƙin mai kuɗi a Najeriya, Rano, kuma daga nan za mu tafi gidan shi. To kamar dai da aka faɗa, shi wanda ya rasu Allah ya ji ƙanshi kuma Allah ya ba shi aljanna. Shi kuma abin da ya bari a baya Allah ya masa albarka. Shi kuma ɗan uwanmu Alhaji Salim, Allah ya ƙara zumunci, Allah kuma ya inganta sana'a. Kuma muna yi wa Najeriya fatan alheri, muna yi wa shugaban ƙasa fatan alheri, Allah kuma ya zama da mu zaman lafiya. Jama'a, assalamu alaikum.
Abba, Abba, ko ba ka
Godiya ta musamman ga mai girma tsohon gwamnan jihar Kano kuma shugaban jam'iyya na ƙasa na yanzu, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda ya samu halartar wannan gaisuwa tamu da aka yi wata babanmu, shine Alhaji Baba Rano, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, wanda ya taho da mutane daban-daban, da sanatoci da 'yan majalisar jiha, kwamishinoni, 'yan majalisar tarayya da sauran aminai dai da suka zo, shugabanni daban-daban wanda suka zo halartar wannan gaisuwa da ya zo mana, kuma wanda ya yi alƙawarin zai je gidanmu ya gaida mahaifina domin shi ma bai da lafiya. Ya ce zai je ya gaishe shi. Ina godiya, Allah ya sa ka muku da alkhairi, Allah kuma ya mai da ku gida lafiya, Allah kuma ya ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali da ƙarin zumunci da zangon arziki. Mun gode, Allah ya saka kowa da alkhairi.
Jama'a.
Daman gurin kai, wallahi daman gurin kai.
Wannan yana neman magana.
Breaking news.
Shiga mota.